Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Da huɗu masu kallon da sauraron mu da fatan kun wuni lafiya. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. A ci gaba da ziyarar aikin da yake a birnin Istanbul na ƙasar Turkiya, shugaban gwamnati Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine, a yayin wannan ziyarar aiki da yake a birnin na Istanbul, Prime Minister da tawagar da ke rufa masa baya sun ziyarci gurin tarihi inda ake girmama shugaban ƙasa na farko na ƙasar ta Turkiya, wanda ake ce ma Mustapha Kemal Atatürk, wanda ya rigaye mu gidan gaskiya tun a 1938. Yanzu haka yana can a garin Ankara. Makasudin girmama shi da ake saboda ya yi jarumtaka na girka ƙasar ta Turkiya, wacce a yau ta zama abin alfahari a idon duniya. Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine shi ma bai tsaya a baya ba, domin ya ajiye filar ɗinsa na girmamawa da sunan ƙasar Nijar baki ɗaya, da sunan shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, da sunan al'ummar Nijar baki ɗaya. Sannan ya rattaba hannu a kan kundin da ake rattabawa na shaida. Daga bisani Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi wasu ziyarce-ziyarce da dama a kamfanoni masu mahimmanci wanda za su taimaka a ci gaban ayyukan ƙasarmu na Nijar. Sannan sun yi taron tattaunawa a kan mahimman batutuwa na ci gaban ayyukan ƙasar Nijar da ma ƙasashen biyu, wanda al'ummar ƙasashen biyu za su ci moriyarsu. Mu dawo a nan gida Nijar, inda za mu sanar da ku cewa ofishin ministan harkokin wajen ƙasar Nijar ya fitar da wata sanarwa domin mai da martani akan sanarwar da ofishin ministan harkokin waje na tarayyar Najeriya ya yi dangance da hitar ƙasar Nijar daga ƙungiyar CEDEAO tare da takwarorinta na Sahel. Alhaji Bizu Abubakar ya haɗa mana rahoto.
A cikin wannan sanarwa, ofishin ministan harkokin wajen ƙasar Nijar ya ce ya yi matuƙar mamakin jin irin waɗannan mummunan kalamai daga gwamnatin ƙasar tarayyar Najeriya. Inda a cikin wata sanarwa ta ofishin ministan harkokin wajen ƙasar ta Najeriya da suka fitar a ranar 29 ga watan Janairu da ya gabata na wannan shekara ta 2024, gwamnatin Najeriya ke cewa wai shi bai amince ba sam, kuma ba zai taɓa yarda ba a ce ƙasar Nijar ta fita daga cikin CEDEAO. Kai shi da Allah wata wauta, in ji ofishin ministan harkokin wajen ƙasar Nijar, wanda shi ma daga nasa ɓangare ya sa kafa ya yi fatali da wannan ra'ayi na hauka na gwamnatin ƙasar Najeriya. Gwamnatin Nijar ta ce lalle ne Najeriya ta zabtu sosai, inda har ma ta kai inda take zaton ta samu wani matsayi na musamman wanda za ta iya ba Nijar umarni ko kuma ta yi wa Nijar zaɓin irin yadda ya kamata ta gudanar da al'amuranta na yau da kullum. To in ba ɗimuwa ba ko kuma gigi, yaya za a yi ƙasa mai cikakken 'yanci kamar Nijar wai a ce yau ke Najeriya, ke da kinka koma bautan Faransa, za ki zo mana da irin wannan zance? To na gaba ya riga ya yi gaba, na baya kuma sai labari, in ji ofishin ministan harkokin wajen ƙasar Nijar, tare da yi ma ƙasar Najeriya fatan dawowa cikin hayyacinta don kad irin waɗannan kalaman su gurɓata kyakkyawar alaƙa da zamantakewa da zumunci da ke tsakanin Nijar da kuma Najeriya. Shi dai wannan mataki na ficewa daga CEDEAO da Nijar ta ɗauka, ta ɗauke shi ne akan ra'ayin kanta a matsayinta na ƙasa mai cikakken 'yancin kanta. Takwarorinta kuma Burkina Faso da Mali su ma a cikin 'yancin kansu ne, ra'ayin kansu, zaɓen kansu, su ma suka ɗau wannan matakin domin su ma sun san inda kansu ke musu ciwo, ba kamar ƙasar Najeriya ba. Bayan haka, ƙasar Najeriya wajibi ne yau ta riƙe da cewa kuma ta tuna yau shekaru fiye da 10 yankin Sahel ke fama da ta'addanci wanda kowa ya sani duniya kakaf, ƙasashen Turai ne, hasali ma ƙasar Faransa ta ƙirƙira shi a cikin waɗannan ƙasashe namu. Kuma a duk tsawon waɗannan shekaru sai dai yawo ko da jaje bata taɓa yi wa al'ummomin yankin Sahel ba dangance da irin kashe-kashen jama'an da ake yi da kuma tarwatsa garuruwan da aka yi a cikin waɗannan shekarun. Ballantana ma a ce wai sai dai yawo ta kawo wani soja koda guda ɗaya tak domin Kama ma waɗannan ƙasashe yaƙi da ta'addanci. Sannan kuma ko anini CEDEAO bata taɓa tallafa ma waɗannan ƙasashe da shi ba. Na biyu, daga lokacin da CEDEAO ta ci alwashin cewa za ta kai ma Nijar farmaki na soja, sannan kuma ta daɗe iyakokin ƙasashen ta baki ɗaya tare da ƙwace kuɗaɗen ƙasar Nijar da ke cikin bankin BCEAO. To daga wannan ranar CEDEAO ta zamo 'yar ta'adda babba da ke barazanar hallaka Nijar da al'ummarta, kai har ma da sauran ƙasashen Sahel baki ɗaya. Na uku, yau duniya duka ta sani cewa CEDEAO ta zamo shashashar ƙungiya, ta susuce, ta ragaice saboda ta kauce ma alƙiblar da aka girka ta akanta. Ta biye ma Faransa, wacce yau ita ce ke ba CEDEAO umarnin yi ko kuma bari. Shi ya sama CEDEAO ta kasa taɓuka wani abin a zo a gani don shayo kan matsalolin ta'addancin da ƙasar Mali, Burkina Faso da kuma Nijar ke fama da shi. To saboda haka a yau babban nauyi ya rataya a wuyan ƙasar Najeriya, kuma Allah sai ya fidda ma Nijar haƙƙinta. Sannan kuma tarihi na duniya ya riga ya rubuta cewa takunkuman da CEDEAO ta kakaba ma Nijar na rashin hankali da rashin imani da rashin tausayi da rashin adalci, to an kakaba ma Nijar su ne a lokacin da ƙasar Najeriya take jagorancin wannan sumbuitattun ƙungiya ta CEDEAO. Kuma shugaban ƙasar Najeriya shine shugaban majalisar shugabannin ƙasashen CEDEAO, wanda shine da hannunsa ya yi sayin, ya buga, ya rubuta, kuma ya amince cewa a kakaba ma Nijar waɗannan takunkuma na rashin tausayi da rashin imani. Haka zalika tarihi ya riga ya rubuta cewa Najeriya ita ce ta gurɓata zumunci da dangantaka da makwabtakar da ke tsakaninta da Nijar tun farkon duniya zauke yanzu. 'Yar wutar lantarkin ma da muke ɗosanowa daga gare su yau sun dace ta, sun kuma daɗe mana dukkanin hanyoyin shigowa da abinci da magunguna da sauran kayayyakin amfanin yau da kullum na jama'a. Kai, yau rashin hankali na wannan gwamnatin Najeriya ya kai inda ma suka karɓi wasu rubabbin 'yan ƙasar Nijar da suka arce suka gudu suka bar ƙasar bayan juyin mulkin da aka yi musu. Waɗannan rubabbin 'yan Nijar marasa kishin kai, marasa kishin ƙasarsu, wai tare da su ne ake shawarwarin hallaka Nijar a ƙarƙashin jagorancin yawo da kuma ba hannun Faransa, ƙasar da a shekarun baya ita ce ummul aba'isar haddasa yaƙin raba Najeriya biyu, wanda kowa ya sani, yaƙin Biyafara, wanda ba dan da taimakon Allah ba da kuma taimakon ƙasar Nijar da ta tsaya ta yi ruwa ta yi tsaki aka samu kawo ƙarshen wannan yaƙi, to da yau Najeriya ba ta kasance a cikin zaman lafiyar da za ta iya zuwa ta buga gaban cewa za ta yi ma Nijar godiyan maye ba. Tsakanin Najeriya da Faransa fa akwai makarkashiya babba da ya kamata a ce yau 'yan Najeriya sun yi nazari a kanta, kuma su riƙe da cewa in fa maye ya mance, to mai ɗa bai kamata ya manta ba. Kenan idan Faransa ta manta irin sharrin da ta shibka ma Najeriya daga shekara ta 1967 zuwa shekara ta 1970 a wannan yaƙi na Biyafara, to ita Najeriya ai bai kamata a ce ta manta ba. Haka zalika bai kamata a ce ta manta irin taimako da gudunmuwar da Nijar ta bata a cikin wannan hali har aka samu ta samu wannan zaman lahiyar da take bugun gaba da shi. A ƙarshe, Najeriya ta sani ba wani darasi ko gargaɗi ko jan hankali da za ta ima ƙasar Nijar a cikin wannan lamari. Haka zalika ba wata demokaradiyya ko jagorancin ƙasa na ƙwarai ko kishin ƙasa wanda Najeriya za ta iya cewa za ta gwada ma Nijar yau a cikin rayuwar duniya, babu ko kaɗan. Saboda haka gwamnatin Nijar na kira ga gwamnatin Najeriya da ta tsaya ta yi karatun ta natsu, ta san abin da take furtawa, kuma ta san irin aniyar da take sakawa a zuciyarta. Wai shin ashe ba annabin musulunci ne ke cewa ba idan za ka yi furuci to ka faɗi alheri ko ka yi shiru? Haka zalika wai ba annabin musulunci ne yake cewa ba, ba za ka zamo cikakken musulmi ba sai ka so ma ɗan uwanka musulmi abin da kake so ga kanka? To yau ina musuluncin Tinubu da kuma sauran gwamnatin Najeriya ya je? Wani irin musulunci suke yi? Ko kuma Faransa ce ta koma musu a matsayin annabi a yau? Kai, Allah wadan naka ya lalace wallahi. Mu dai a Nijar, gwamnati da al'ummar Nijar baki ɗaya muna nan a matsayarmu. Mun riƙe wannan zumunci da makwabtakar da take tsakaninmu da ƙasar Najeriya. Kuma wannan shine babban dalilin da yake sa muke sassautawa a tsakaninmu. Sai dai fa zancen fita daga CEDEAO, kaddara ta riga fata.
Ministan sadarwa Sidi Muhammad Raliyu ya yi wasu ziyarce-ziyarce a gidajen radiyoyi da talabijin masu zaman kansu. Ministan ya gudanar da wannan ziyara ne tare da haɗin gwiwar wato gwamnan birnin Yamai Asman Abdu Haruna. A duk inda suka zagaya, ministan yana ganin irin ayyukan da wato kafofin yaɗa labaran ke yi, sannan yana tattaunawa da magabatan rediyoyi da talabijin ɗin, inda kuma yake musu huɗuba ta musamman akan yadda za su gudanar da ayyukansu a cikin tsanaki, musamman ma a.